والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da mai gabatarwa ya faɗa, muna yammacin Lahadi 14 ko ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan uku, watan Maris kenan, miladiya 2024. Muna a cikin Suratul Ma'ida, aya ma ta farko ce muka fara, ba mu ko kai ƙarshen ta ba. Bismillah, Allah shiga ta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, awfu bil uqud, ku cika da kulle-kulle da aka yi da ku na alƙawulla. Al'uhudu, al'aqdu, al'uqud, al'ahdu, al'uhud al-mu'akkada allati bainakum wa bainal lahi, alƙawulla wadda take abin ƙarfafawa, wadda take tsakaninku da tsakanin Ubangiji. Jiya mun yi bayanin wannan, ina ganin ba buƙatar sai mun sake maimaita bayanin mu na jiya. Amma mu sani duka tauhidi amana ce. Kai kace ka yadda babu ubangijin bauta da gaskiya sai Allah, to ka cika da wannan, kada ka bauta ma kowa sai Allah. Kai kace ka yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan aike ne na Allah, wannan alƙawali ne, to ka cika da wannan, ka ɗauki alƙawalin nan ka riƙe shi, kada ka karɓi saƙo daga kowa in dai saƙon Allah ne sai daga wannan farin jakada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka dukkanin ayyuka na ibada alƙawali ne tsakaninka da Allah, tun da kace la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsare, ka kula, kuma ka kiyaye, kuma ka cika amana, abin nan, ka tsare amana, kuma ka cika alƙawali. Wannas, da kuma alƙawalin da ke tsakaninku da mutane ku cika. Duk wanda ya amince muku ya ba ku amana, ku yi ƙoƙari ku cika alƙawali kuma ku tsare amana. Ɗan uwa, ya daga cikin amana, kana waya da mutum ka yi rakodin ɗin shi, wannan cin amana ne. Cin amana ne. Wataƙila abun bai taso ba, ka aje mai wannan magana kana jiran idan abu ya taso, to yana tasowa sai dai kawai a ga wannan abin ya hito, babu wani abu, kawai kai azzalumi. Ina fata an gane, kai azzalumi. Kun yi sirri da shi, ka ci amanar sirri, ka hidda maganar da kun kai da shi ta amana, wannan zalunci. Haka tsakanin mata da miji, zamantakewar su ta aure amana ce, sirri ne. Kada ka yadda ka ci amanar matarka ta hanyar yaɗa sirrinta. Ko da rabuwa za ku yi, in tana da wani abu mai muni ka ruhe shi, ko don 'ya'yanku, kai ko babu 'ya'ya, ko don suturar da ke tsakanin kai da ita, wala tansawul fadla bainakum. Ina fata an gane. So kada ya zan kai rayuwarka ba abin da ka samu gaba sai cin mutuncin mutane, babu amana. Duk abin da ya zo ga kunnen ka kai sai ka faɗi shi, wannan ba daidai ba. Ina fata an gane. Allah shi ba mu ikon kulawa. So da haka ƴan uwa, mu tsare amanoni.
Daga cikin abin da ke sa ko kuma yake gurgunta mana tattalin arziki a nan yankunan mu na arewa, akwai rashin amana. Da ka ɗauki yaro ka sa shi cikin shago, ko ka buɗa mai shago, ko ma ka sa cikin shago kuna tare, to in ya ishi ishi ya zambace ka, daga nan sai ka kyamaci duk wani yaro. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Babu amana. Wata matan amana na sha faɗa, uwaye mata suna ba da gudunmuwa mai ƙwari ga lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu wurin rashin riƙon amana. Saboda mi, ɗan uwa, idan icce ya hito na ɗan ƙarami, ya ɗan ɗaga hakan ga ɗan ko iccen bedi kai ko ma wani icce, in ka ce bisa ga wannan ɗan abun da ya hito ɗan langabu za ka ɗaura ɗan jallonka ko wani abu ko ka koma karata riga ka, yana yi mata lankwashewa sai. So idan kana son ka azama abu nauyi, za ka azama shi nauyi ne bayan ya yi ƙwari. Yau za ka ɗaukar yaro ƙarami ka sa a cikin shago da sunan sana'a. Uwa ta yi tana gida, sai ta aiko mai cewa shi kawo 200 a sau ici yau gidan nan ko abin. To cikin kuɗin wa zai ɗauka ya bata? To da ƙaddara Allah ta sa ya bata 200, to gobe 500 za ta biɗa, jibi ba kuɗin cehone za ta biɗa ba, shi kanshi abincin za ta biɗa gare shi. Kaga yanzu ta azama laɓuɓun icce abin da bai iya ɗauka, ta ci shi ɗauke shi, me zai faruwa? Lankwashewa ko karewa. Don kora ta za a yi, cuta zai. Da yawa mutanen da ka son yin sana'a, amma sai ka ji suna faɗin cewa 'ya'yanmu na musulmi ba su da amana. Wani ma ya hasu shi ɗauko in ya muri. To ka zamo ɗa ka cika. Ina fata yan uwa an gane wannan takaitaccen bayani ne. Hulɗa ta cika amanoni da kulle-kulle suna da yawa, suna da yawa. Duk abin da an ka zanna an kai magana tsakanin kai da wani, baki da baki, kace ka yadda, ce ya yadda, ya je ya kwanta, ashe kai baka yadda ba, to baka saba alƙawari, baka bi wannan umarni na Allah ba. Wal muradu, abin da aka nuhi, bil uqud da Allah ya ce aufu bil uqud, ma ya'ummu jami'a ma alzamahu Allah ibadahu, abin da ya game duk abin da Allah ya lizimta ma bayin shi, wa aqadahu alaihim, kuma ya kulla shi akan su, min takalifi, na abubuwan kallafci da ya aza musu. Jiya mun ba da misali da sallah, azumi, zakka, hajji. Duk wannan yana daga cikin abin da bawa ya waje bai cika ma Allah alƙawari. Kulli ne an kai tsakaninka da Allah, kace ka yadda shi ɗaya zaka bauta ma. To shi ko sai ya faɗa maka ga abubuwan da in ka yi su, su abbauta ta. Ina fata an gane. To sai ya zan baka cika ba. Wal ahkamid diniya, da hukunce hukunce na addini, wa ma yaquduna, da kuma abin da suke kulla shi, fi ma bainahum, abin da ke tsakanin su su bayi, min uqudil amanat wal mu'amalat, na kulle kullen amanoni da kulle kullen mu'amaloli. In mutum ya zo shagonka, nawa wannan kaya? ₦10,000. To guda 10 ne, kaso nawa annan? 100,000. To na sayi, gobe zan kawo ma kuɗi. Yan uwa, ana jina? Ko da gobe ta yi, wannan kayan sun koma 15,000. Wallahi tallahi dole ka bashi wannan kayan akan 10,000. Abinda a tsakaninka da shi yanzu bashi kaka bi ne. Bashin me? Kuɗi. Kaya ko nashi ne a jiya yabban ma, gobe zan zo in baka a shi kuɗi. Ciniki ya kullu. So balle mutum shi ɗauko kuɗi, nawa suke? 10,000 goma. To ga ₦100,000, zan ɗauki biyan yau, amma mashin ɗina bai iya ɗaukar 10, ka bani biyat rana ita yau, kai sai bayan sati 2 zan zo in ɗauka, domin abin nan niki ƴar katsa niki ko gari kaza niki, mashin ɗina bai iya ɗauka, kuma ba kullum aka kai mu gida ba sai da tsaro ko kaza kaza. Ko da zai dawo wa yau ɗauki bai, sai ka ce sun ƙaru. A wannan ai ba zai yiwu, ai wannan ba zai yiwu. Ɗan uwa, an gane? Ai ciniki ya riga ya kullu. Kawai ba da ko sisi ba, inda ya ka sayan mai, ka yadda gobe zai kawo ma kuɗi ko ranka za zai kawo kuɗi a karɓi kashi kenan, ba shi ɗaya tsakanin ka da shi. In uwa, an gane wannan bayanin? Kamar shi ne yanzu Bayan ya sai kaya ya ba da kuɗi, sai ya ce sai sati 2 zan zo in ɗauka. Ko da kamin ya zo ɗauka kaya sun sabka. Ya sai akan naira dubu goma goma, ko da ya zo ɗauka kaya sun koma dubu bakwai bakwai. Bai sai ce ka bashi dubu uku uku ba, dama kaya ka aje mai nashi. Yan uwa, an gane? So wani daga cikin babi na amana, kulli da gunka yarjejeniya, contract. Duk abin da an haƙulla da kai, to ka zama mutum. A shaide ka da magana guda, ba a shaide ka da magana biyu ba. Wa duk wanda an ka shaida da magana biyu, to wannan maciyan amana ne, Allah shi kare. Wa nahwiha, malam ya ce da abin da duk ya kama da wannan, mimma yajibu alwafa'u bihi, daga abin da cikawa da shi yake zama wajibi, aw yuhsinu dinan, ko kuma yake kyautatuwa addinance, in an ka cika da shi an yi abin da ya dace. Bi an yuhmala al'amru ala ma'nan ya ummul wujub wan nadam, da cewa a ɗauki wannan al'amari akan ma'anar da ya game abin da an wajibi da abin da an mustahabbi. Amara bi zalika awwalan, Allah ya umurni da a cika da duk abin da an haƙulla na yarjejeniya tsakanin kai da Ubangijinka da tsakanin kai da sauran bayi yan uwanka. Allah ya umurni da wannan matakin farko ala wajhil ijmal, akan fuskar dunkulewa. Dunkule Allah ya yi magana, magana ce mai faɗi, amma Allah ya dunkule ta ce aufu bil uqud, ku cika da kulle-kullen da an kai da ku. Thumma shara'a fi tafsil, sannan Allah ya shiga cikin rarrabewa. Ba ya faɗi cewa a cika da alƙawarin abin nan kulle-kulle ba, to ga rarrabewa. Sai ce na farko, uhillat lakum bahimatul an'am, rahmata Allah ya ce an halitta muku dabbobin ni'ima. In an ka ce bahima, ɗan uwa, duk dabbar da bata magana wannan sunanta bahima. An gane? Duk abin da bai magana na dabbobi to sunan shi bahima. To daga cikin dabbobi akwai dabbobin da aka ce ma dabbobin ni'ima. Missa suka dabbobin ni'ima? Suna dabbobin ni'ima domin dabbobi ne abin horewa ga ɗan adam shi mallake su. Kana iya aje akuya gidanka, ko da bugun ta kai, sai dai in ta ganka tana ɗan ja da baya baya, amma sai ta dawo gidanka. Haka ne ko zalunta ta haka, in ta ta yawo ta yawo sai ta dawo gidan nan naka ta fara, domin ta san gidansu. Rago haka nan, tunkiya haka, har zuwa raƙumi, kowannen su ya san gidansu, ya san masu shi. Wannan su ne dabbobin nema. Eh, to amma in ka kamo barewa kana cewa bayan kwana 3 ka sake ta, a don Allah dai. In yanzu ka so shanuwa daga kasuwa ko rago, da ya dan kwana 2 san gida, shi kenan kana saki. Kaza ma sai ka sake ta cikin gida. To amma yanzu an aka kamo maka makwarwa ko wata cikin tsuntsayen daji, ai ina ganin ko ka ɗebe mata heka bi da hanya ta kai. Ka ji mala ce ko shekara ce. An gane? To wannan dabbobin na ni'ima guda huɗu, kala huɗu: al'ibil wal baqar wal ghanam. Raƙumi, wal baqar da nagge, wal ghanam da gajajjera. Yan ka ce ghanam, kalma ce wadda ta haɗa kala biyu, ad-da'an wal ma'az, wadda ta haɗa tunkiya da akuya. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce thamaniyata azwaj, kaloli guda takwas. An halitta muku dabbobin ni'ima, ina son ku zan kuna tare da ni. Illa ma yutla alaikum, an halitta muku su akalan ci ba'da zabhi, bayan yankewa. Kenan idan ba a yanke ba za a ci ba. To an halitta muku dabbobin ni'ima ku ci su bayan an yanke, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da za a karanta muku tahrimuhu, haramce shi. Nan gaba kaɗan akwai abin da za a ce cikin dabbobin ni'ima kada a ci kaza in kaza ta faru, in kaza ta faru, in kaza ta faru, in kaza ta faru. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce illa ma yutla alaikum, sai abin da za a karanta muku tahrimuhu, haramcin shi, fi hurrimat alaikumul maita, a cikin wata aya da take tafe wadda Allah yake cewa an haramta muku abin da an musu, al'aya har zuwa ƙarshen aya. Fal istithna'u munqati' wa yajuzu an yakuna muttasilan. Istithna'i ne munqati'i, hurrimat abin nan da ya ce illa ma uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaikum, an halitta muku cin dabbobin ni'ima ku ci su bayan an yanke, sai dai abin da za a karanta muku. Ina fata an gane. To ko dai ya zama abin da istithna'i ne munqati', mafi yawan dukkanin Abinda Ibn Arabi yake cewa al-Maliki, istithna'i muttasil ne, lalura ka sa ya zama munqati, waɗansu abubuwa ka faruwa ya zama munqati. Ina fata an gane. Wa tahrimu lima arada min al-maut wa nahwi, da kuma haramci ga abin da duk ya bijiro na mutuwa da wani abu mai kama da shi. Ghaira muhillis sayd, ba kuna masu halatta yin farauta ba. Wa antum hurum, alhali ku kuna masu yin harama da aikin hajji ko umra. Wannan aya ta hito ga hili tana faɗa mana duk mutumin da ya yi harama da aikin hajji ko umara, akwai abubuwan da sun ka haramta gare shi. An gane? Shina da kyau mu san wani abu. Idan muka zo sallah, kabbarar da za mu yi ta farko ana ce mata mi? Takbiratul ihram, kabbara ta harama. An sa mata suna kabbara harama da suna al-ihram domin kabbara ce wadda ka haramta waɗansu abubuwa kame a ita. An gane? Waɗanda sun halitta kame a ita, yanzu yin ta ita wannan kabbara ta haramta su. Idan mutum ya kabbara da sallah, duk wata magana wadda ba ta jinsin sallah ba ta haramta. Ba ka ce wa matarka kashe man fanka ko kunna man fanka, zahi nika ji, bayan ka yi harama da sallah. Ba ka shan ruwa, ba ka cin abinci, ba ka yin wani aiki mai yawa wanda ba na jinsin sallah ba. Ina fata an gane. Shi yasa an ka ce mata takbiratul ihram, kabbara ta haram. Aikin hajji shi ma irin sallah ne, akwai abubuwan da sun ka haramta ga duk wanda ya shige shi ko umara. Shi yasa niyya aikin hajji aka ce mata al-ihram. An gane abinda aka ce ma al-ihram? Harama. Menene harama? Idan kai niyya da aikin hajji ko kai niyya da shiga cikin umra, to akwai waɗansu abubuwa da shari'a ta haramta maka da kayi harama da hajji ko kayi harama da umra. To daga ciki akwai harauta. Abinda yasa yanzu mutane za su yi mamaki a ambaci harauta a cikin aikin hajji, don me? Domin da jirgin sama za a ɗauke ka tun daga ƙasarku har zuwa Jidda ko Madina. Kaga babu inda za ka ganin barewa ko gada ko wata dabbar daji. A wancan zamanin miƙatin Madina, daga Madina ake yin harama idan an ka hito, ana ce ma wurin Dhul Hulaifa, ko yanzu ana ce ma wurin Abyar Ali. Na an miƙati wurin yin harama da ka hito garin Madina, nan ne miƙatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So idan mutum ya harama daga Madina zuwa Makka, shina da kilomita kusan 420. So ku ɗauki shekara 1400 har da wani abu, za ka taso da ƙafa ko a kan dabbarka ka ci kilomita 400 da wani abu. Ai kaga a cikin dajin da za ka ratsu, za ka ci gaba da haɗuwa da dabbobi na daji. An gane wannan karatun? Za ka rinka haɗuwa da su, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Ko yanzu nan ƙasanmu, 'yan shekarun baya kaɗan da ka shiga cikin daji, ai akwai dabbobi da yawa, saɓanin yanzu. To wannan damar da akwai na tafiya, tsawon tafiya da kuma dabbobin daji, sai an ka haramta ma duk wanda ya harama da hajji ko umra yin farauta, ko da ka dabba kusa da kai. To in dai kana cikin harama, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Ina fata an gane, ba kuna abin halitta mai yin farauta ba alhali kuna cikin harama, ay muhrimuna, kuna masu yin harama. Inna Allah, lalle Allah, yahkumu ma yurid, shina hukunta abin da ya so, min tahlili, na halittawa, wa ghairihi, da wani shi. La i'tiradu alaihi, ba mai bijira ga Allah ya ce Allah don mi kace ka a ci kaza, ko kuma Allah don mi kace a dole sai an yi kaza, ko kuma Allah don mi kace kanmu. To duk dai shi Ubangiji babu wanda ya sai tambaye shi. Ina fata an gane, da waƙa ta Allah ta wuce. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuhillu sha'airallahi, kada ku halitta alamomin addinin Allah. Jam'u sha'iratin wa hiya sha'irullahi, shine shara'irullahi, shine shari'o'i na Allah. Wa ma'alim dinihi, ko kuma wa ma'alim dinihi bisayd fil haram, da alamomin addinin Allah da yin harauta a cikin harami. Ɗan uwa, idan aka ce sha'airullah, malamai suna da fassarori wanda suka fitar daga cikin Alkur'ani akan sha'airullah. Allah da kanshi ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Lalle dutsen Safa da dutsen Marwa suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Kun ga wannan nasa Alkur'ani ne ya ce haka. Wani wuri sai ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. So raƙuma ita ma ta hadiya tana daga cikin sha'airullah. Ina fata an gane. Malamai suka ce abinda ash-sha'airullah shine dukkanin wurare na aikin hajji sha'airullah. Kun ga kenan bakin Ka'aba sha'airullah. Kada ku halittar da yin sabo da yin ta'addanci da wulakantar da girman Ka'aba, ɗakin Allah mai albarma. Safa da Marwa, nissan Alkur'ani ya faɗa, kada ku yi ta'addanci a wurin Safa da Marwa. Ina fata an gane. Kami in wuce nan, in ka wuce gaba har yanzu dai cikin sha'airullah akwai Mina. Mina wani wuri ne da alhazai ka zuwa su yadda sansani ranar 8 ga wata zuwa Arfa, su kwana a wurin, su yi salloli guda 10, a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba. An gane? Sannan su wuce Arfa. Mina tana daga cikin sha'airullah. Arfa tana cikin sha'airullah. Muzdalifa da alhazai za su kwana bayan sun baro Arfa yana daga cikin sha'airullah. Idan sahiya ta waye, Mash'arul Haram yana cikin sha'airullah. Su wuce gaba su isa Jamarat da safe ran sallah, wannan wurin jiwa yana cikin sha'airullah. To wa'annan wurare ne masu alhurma, kada ku halittar da aikin sabo a wa'annan wurare. La tuhillu sha'airullah. Yan uwa, an gane wannan bayanin? Wani abu mai muni matuƙa, zaka isko kana ɗawafi ga ɗakin Allah mai alhurma, wani shedani daga cikin shedannu daga wata ƙasa daga cikin ƙasashe ya ba wani mutum laƙani, ya ce ɗawafi dama ba a yin shi, ɗan uwa, sai da tsarki. Ɗawafi sallah ne, illa an halitta yin magana a cikin shi. Akwai buƙatar tsarki na hadas da na khabas, sai da alwala ake ɗawafi. Ina fata an gane. Sai dai wani ya ba wani laƙani, ya cika buta ɗan roba kamar ta ruwa da hitsari. In ana ɗawafi an ka ka sakan maka ba hitsari, duk mai ɗawafi wurin in ya bi ka ɓata mai ɗawafi. Wai in ka yi haka nan, buƙatar da aka gare ka nan Najeriya za ta biya. Me aka so? Kai ma Allah takakka. Duk shedanci ya wuce masallacin Hilin Magajiya, ya wuce na Rahmaniya, duk ya ƙetare, sai an ce ga ɗakin Allah mai alhurma an yi zuba shedanci, a kai ma Allah takakka. Wal iyadu billah. Wallahi idan ba za ku ji tsoro ba, akwai wanda ana iya bashi laƙani a ce shi ɗauki yaro ya biya mai Makka, ya te Makka shi sadu da shi a cikin garin Makka, sannan buƙata ta biya. Boka zai faɗa ma mutum wannan mugunyan magana da mugun malami. In dai ka yadda kana yi, to buƙatar kana ta biya, amma ga abin da za ka yi buƙata ta biya. Aljanin da zai yin wannan aikin ga abin da ya ce: raba hanya da Allah da manzon Allah.
Buƙatar ka ta biya, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yana daga cikin ƙoƙarin halittar da girman ɗakin Ka'aba yin sata a jikin ɗakin Ka'aba. Za ka isko ana ɗawafi, wani ba ɗawafi yake ba, ƙoƙarin ɗaya yake ya zare ma waya ko ya zare ma guzuri. Ni na san wani ustazu nan Gusau da an ka zare mai waya can da bai ganta ba, ya ɗauki waya wani ya kira wancan layin. Shine kuma na ustazu ne ba ko mai billahi shi na ɗabi'a riƙe manyan wayoyi. Kawai ko da ya buga waya sai wani ya ɗauka, kuma an ka ci sa'a wanda ya ɗauka Bahaushe. Ya ce, "To Allah malam, waya ta ce ta faɗi." Ce, "A ba haɗuwa ta yi wallahi, ɗauka ta dai ni cire ta ni." Nan wurin ɗawafi an ka cire mai ita. Ga ɗakin Allah yana kallo ya zare mai wa. Sai ce, "Don Allah," ya ce, "wallahi ɓarawon Makka ne ya ma ɓarawon Najeriya sata. Ya aza cikin ɓarayin Najeriya ne, bai san Allah rama ba ne ma ya masata." Ya ce, "To Allah shi isan man." Ya ce, "Amin." ‘Yan uwa, Allah da ya ce, "Inna safa wal marwata min sha'airillah." Tsahe tsahe da mutane ka yi shi yasa yanzu abin da ya rage na dutsen Safa wanda aka gani da dutsen Marwa an ka keɓance su. In ka ta yanzu ga dutsen Safa an sa tiles, dama ya daɗe. To sauran wanda ya rage a hau a zanna har a kwanta, yanzu dole an ka sa irin abin da ake sawa na handrails. An gane handrails ko? Ɗan ƙarhen da aka sawa wurin hawan gini hakan gani a kakkare da glass, to shi an ka sa an ka tare shi. Domin zuwa aka yi an faɗa ma waɗansu mutane, in ka shafa ma dutsen Safa kashi, kuɗi za ka yi. Don haka sai mutum ya ɗan kashi ne, da yau kashi daga masauki ne, sai da ya yi san wanda za shi ya lakata ma dutse kashi don ɗaya in ya dawo Najeriya shi kuɗi. Jama'a, akwai matsala ko babu? Nan Allah ya ce, "La tuhillu sha'air Allah." In ka je dutsen Marwa, shi aka samu wata leda kamar an narka ta, an kamala lamai da kun ka san alewa. An kamala lamai ga dutsen kana gani amma babu wanda za ka yi. Duk da haka nan kana samun wani ya zo da wani abu ya kwalbace, ya kwalbace leda, ya kwalbato dutse. Saboda shi irin dutse nan ne kamar getso wanda ana iya ɓallatai su dutsen Marwa. Safa ko dutse ne mai ƙarfi wanda ba a iya ɗiba ta. So ‘yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanga wuraren a girmama su. Cewa ma yayi wani wuri, "Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, wannan yana daga cikin takawa ta zuciya. Don haka ‘yan uwa, mu girmama masallatai, mu girmama Alƙur'ani. Duk inda kaga takardar Alƙur'ani ƙasa ko wurin da bai dace ba, ka yi ƙoƙari ka tsaftace masallaci kuma ka ɗauke takardar Alƙur'ani ka girmama ta. A girmama alluna domin suna ɗauke da sunan Allah, suna ɗauke da ayoyin Alƙur'ani. Wannan ya daga cikin alamar tsoron Allah. Walal hadiya, haka nan ma kakku halittar da wulaƙantar da hadiya. Abinda aka ce ma hadiya, ma uhudiya ila al-haram min an-ni'am, abinda an ka bayar kyauta zuwa ga ɗakin Allah mai alhorma daga cikin dabbobin ni'ima. Mutum shi ba Allah kyauta abu ya ce a taimaka a yanka. Ina fata ka ce mi? Okay, ina ƙetare. Wala shaharul haram, haka nan kada ku halittar da wata mai alhorma bil qitali fihi, da yin yaƙi a cikin wata mai alhorma. Akwai watanni masu alhorma, ina fata an gane. Watanni ma yas'alunaka an shahril haram qitalun fi, qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka akan wata mai alhorma, yaƙi a ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ce ka faɗa musu yaƙi a cikin shi to abu ne mai girma a wurin Allah. Don haka Allah cewa yayi, "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum." Daga ciki akwai watanni guda huɗu masu alhurma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana uku a jere suke, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Ɗaya ko shi awware shine mi? Rajab. Kuma Rajab ma na Mudar. Akwai ƙabila ta Larabawa ana ce musu Mudar, domin Rajab ba guda ga Larabawa ba, ina fata an gane. Akwai Rajab na ƙabilar Rabi'a, akwai Rajab na ƙabilar Mudar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a Rajab ɗin da an mai alhurma shine Rajab na ƙabilar Mudar, allazi baina Jumada wa Sha'ban. Rajab watan bakwai kenan wanda ke tsakanin watan Jumada da watan Sha'ban, shine wata ciko na huɗu na watanni masu alhurma. To shine Allah madaukakin sarki ya ce walal hadiya, Haka nan ma la tuhillul hadiya, kada ku halittar da kutsa ma hadaya, yi mata abin da ba daidai ba, dabba ta hadaya wadda an ka bayar bi ta'arrud da bijira lahu ga dabba ta hadaya. Mutum shina iya bai je Makka ba, shi ba da kuɗi ya ce wani in ka te Makka ka sai raƙumi ko rago ka yanka man shi matsayin hadaya ga ɗakin Ka'aba. Ina fata an gane. Kuma mutum in ya je hajji ko da ifradi yayi, shina iya yanka dabbobin hadaya ko da hadaya bata zama wajibi akan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mahi alkhairin hajji shine wanda an ka ɗaga murya da talbiya gare shi kuma an ka zubar da jini. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani kauli an ce ifradi yayi, ifradi ko bai buƙata hadaya, amma raƙumi 100 yayi hadaya da su sallallahu alaihi wasallam. Ku diba iyakar girmama ɗaki kenan, raƙumi 100. Wasu ko cikin alhazanmu da kyan ma suka iya yanka akuya. Wallahi akuya za a ga babban mutum ya je Makka ya yi hadaya da akuya, akuya ko ɗan bunsuru, don ɗaya mata ta ba ta gani, don ɗaya hadawa ne ba su gani, Allah ɗaya ka gani. Za ka sai shi yanka ɗan bunsuru ne ya yi kwanci. Amma in gida yake, in sarki ne ko ba hwade ne, wallahi bai fara yanka mai bunsuru ko gida a sa ya cikin tarinin nukan sarki, bai yadda. Amma yanzu ya ce maka hadawa ba su gani, abokai ne da makwabta ne ba su gani, ya yi ma Allah hadaya da akuya. Ina fata an gane, da akuya. Kuma ita ta ƙarshe gaba ɗaya ga hadaya, ita Allah na ƙasa gaba ɗaya mahi girma. Manzon Allah sallallahu alaihi ya karantar da mu girmama ɗakin Ka'aba, girmama ibada. Yayi hadaya da raƙumi 100 da hannun shi mai tsarki, sai da ya soke adadin shekaru ne, ya soke 63 da hannun shi mai tsarki sallallahu alaihi wasallam. Ali radiyallahu anhu ya umurta ya ce ida soke mishi saura. Don haka Allah ya ce kada ku yadda ku bijiran mu hadaya. Idan mutum ya zo da hadaya ko ka ga dabba ta hadaya, to kada ka yadda ka taba ta. Walal qala'ida, haka nan ma ka ku yadda ku taba hadaya. An gane? Qala'id shine ita ma hadaya, hadayar da an karata ya ma alama ta hadaya. Nan malam ba haka ya fassara ta ba. Shine ya ce jam'u qaladatin, qiladatin, wa hiya ita ce ma kana yaqludu biha min shajar al-haram. Malam ya kawo wani abu da ake yi a jahiliya. Mutumin da a cikin garin Makka, idan zai hita daga cikin harami, sai je ya ɓamɓaro ɓawa ko wani ɓalli na iccen harami, sai ya ɗaura makai ne, sai ya ta cikin harami. In ya ta cikin harami, to baka da halin taɓa shi. Shi ma yanzu amintacce ne, baka ta san mai da faɗa, baka da ikon taɓa shi. Don me? Domin ya ɗebo wani abawa na harami yanzu a ɗaura makai ne. Ina fata an gane. To shi ma wannan a farkon shari'a can an cika a taɓa shi. Shine abin da ake ratayawa na iccen harami, liya'mana al-khariju, domin wanda zai hita min al-harami, daga harami, ya zama amintacce. Famuni al-muslimuna min fi'li, sai an ka aikata mu, sorry, an ka hana musulmi aikata irin hakan. Wa nahahum, Allah ya hane su an istihlali naz'i shay'in min shahr al-haram, daga bida halitta ɗebo wani abu daga cikin iccen harami, domin iccen harami duk wanda ya hito da kai ne amintacce ne, kada a ɗebo shi. A cikin harami na Makka akwai abubuwan da shi harami hukunce hukuncen shi. Daga cikin hukunce hukuncen harami shine duk iccen da ya hito da kai ne amintaccen icce, baka isa ka sare shi ba, kuma ba ka kallatai. Ina fata an gane. Sai dai kana iya kalla ko ka sare iccen da kai ka shikka shi. Sai Allah ya ce wala tuhillu amin albayt haram, kuma kada ku halitta taba masu nihin ɗakin Allah mai alhorma, bi an tuqatiluhum, da cewa ku yaƙe su. Akwai wani mutum da an ruwaito cewa ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi, kamar sunan shi Alhakam, namanta abinda Ibn Arabi ya kawo shi, kuma Ibn Kathir ma ya kawo shi, ya kawo hadisi. Da ya zo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansoshi masu kyau, masu daɗi. Yana juyawa Annabi ya ce wannan mutum ya zo da huska ta kafiri, amma ya ba da ƙeya da ƙeya, ya juya baya da ƙeya ta mayaudari. Kuma haka ta tabbata, yana hita Madina ya yaudara, ya wuce da kayan mutane, ya kora ya yi ƙasarsu.
Bisa kaddara ta Allah, sahabbai sun hito za su je umara, sai ga shi ma yayi harama, sun kaɗu da shi, suka ce at shikenan kan das, yanzu sai mu tare shi ma abin da aka gare duk mu an shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi, kakku taɓa shi, domin shi ma yayi harama, cikin harama yake. In kun ka taɓa shi, to ai mai harama ne kun ka taɓa. Sai wannan aya ta sauka, sai Allah ya ce a kakku taɓa wa'anda sun ka hito amin albait haram, shine qasidin, suna masu nihin ɗakin Allah mai alhorma, ko da kafirai ne a wancan lokacin, to kakku yadda ku taɓa su, kakku yaƙe su. Yabtaghuna fadlan, suna neman farada, shine rizqan arziki, min rabbihim, daga ubangijinsu, bit tijarati, da kasuwanci, wa ridwanan, da kuma yadda ta Allah. Sun hito da gidajen suna neman yadda Allah. Bi qas, an gane, bi qasdihi, da nuhin ɗaki, bi za'mihim, da riyanta wasu, ko da ku ƙarya suka yi, ya zaman su ƙarya suka yi, zaman su mushrikai, amma Allah ya ce ka a taɓa su. Bi za'mihim al-fasid, da riyanta wasu ɓatatta. Malam ya ce nusikha min hadhihi al-ahkam, an shahe daga cikin waɗanda hukunce hukunce da an ce kada ku taɓa kaza, kada ku taɓa kaza. To akwai wanda an ka shahe daga cikin su. Akwai mi an ka shahe? Hurmatul qital fi shahr al-haram, an shahe haramcin yin yaƙi a cikin wata mai alhurma. Ba ya ce wala shahr al-haram ba? To mala ya ce muna a an shahe wannan hukunci da qaulihi ta'ala, da zance madaukakin sarki da ya ce uqtul mushrikina haythu wajadtumuhu, ku yaƙi mushrikai duk inda kun ka gansu, kenan ko cikin masallaci mai alhurma ne, to ku yaƙe su. Wa adamu man'i amin albayt alharam, da kuma hanin da Allah ya yi da ya ce kada a taɓa masu nihin ɗakin Allah mai alhurma. Mala ya ce shi ma an shahi shi da Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada. Sani dai kawai mushrikai najasa ne, kar su kusanci ɗakin Allah mai alhurma bayan wagga shekara tasu. Wannan shekara ta 9 ga hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta sayyidina Abubakar radiyallahu an ya haji da sahabbai, ya jagoranci aikin haji, shine amirul haji na wannan shekara. Bayan da sun ka tahi, aka saukar da suratul Tauba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Ali ibn Abi Talib radiyallahu an ya je Makka shi karanta ma mutane wannan aya, cewa daga wannan shekara mushriki kada ya dawo. Ina fata an gane, duk mushriki kada ya dawo, shi a hajjin mushrikai ta ƙarshe. Sannan kuma kada wani ya sake yin ɗawafi ga ɗaki shi na zindir. Da can suna yin ɗawafi tsirara, an gane? In mutu ya zo sai ya ɗebe kayan ne ya aji, mace ma sai ta ɗebe kayan ta aji, sai ta ce a waɗannan kayan na sabon Allah da su, to ban yin ɗawafi da kayan da ni sabon Allah da su. Sai mutum ya koma tumbur, mace ta koma zindir, sai su yi ɗawafi. Wannan ɗawafi shi an mai kyau. Kun san tunda mutum ya shata maka ne doka, ai kun ga zai ta hauka. Malam ya ce wal qala'id, da kuma wancan qala'id din, abin da mutum zai ratayawa, allati kanat fil jahiliyyati yataqalladunaha, wanda suna kasance a cikin jahiliyya suna ratayawa, min liha'i shajar al haram, na bawan itatuwan harami, ai qashrahu, shine bawan icen. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce a lam yunsakh, ba abin da an ka shahi, illa al qala'id, sai wannan abin da suke rataya wannan na bawa, shi dai an ka shahi, li'annahu min amal jahiliya, domin shi yana daga cikin aiki na jahiliya. Don haka wasu malamai suka ce har gobe duk wanda ya hito daga gida ne ba mushriki ba ne ya tasan ma ɗaki, ko mi laifi ne, ba za a tare shi ba, ƙyale shi ya tai ya biya buƙata ta ga ɗakin Ka'aba, ya hito sannan a kama shi. Sannan har gobe watanni masu alhurma suna nan da alhurmarsu, ba a yaƙi a cikinsu, sai dai in an taɓa ku sannan sai ku rama a ciki. Ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurmatu qisas. Wa idza halaltum, Allah ya ce amma idan kuka yi tahalluli min al-ihrami, daga harama, fasṭadu, to ku yi harauta. Ɗan uwa, kamar yadda muka yi bayani ɗazu a wurin harama da sallah, muka ce an ce ma haramar sallah takbiratul ihram domin akwai abubuwan da sun ka haramta ga mai sallah. Haka nan ma hajji, muka ce idan mutum ya harama, an ce ma wannan abun harama domin wanda ya harama akwai abubuwan da sun ka haramta gare shi. To haka nan sallama ga sallah ana ce mata taslimatu tahlil, haka take ga littafai, sallama ta halacci. Menene dalilin ce mata sallama halacci? Domin idan mutum ya yi sallama daga sallah, abin da ya haramta gare shi ɗazu yanzu ya dawo ya halatta gare shi. An gane? Kana cewa assalamu alaikum, shikenan, yan akwai ruwa kusa da kai kana ɗaukowa ka buɗe ruwa ka sha abinka.
Haka ne ko ba haka ba ne? Kana cewa assalamu alaikum, in akwai waya gaban ka an fara kiranka, kana cikin sallah, yanzu kana sallamewa sai ka ja ka ɗauka. Kana cewa assalamu alaikum, kana cewa wani kawo mini kaza. To shi ma wurin aikin haji sai Allah ya ce wa idza halaltum, idan kun kai tahallul. Wannan an kira sallah mai aikin haji shi da shi ma halacci, domin yanzu abin da ya haramta gare ka ɗazu zai dawo shi halatta gare ka yanzu. Ina fata an gane. Idan mutum ya harama da aikin hajji, yan uwa, namiji bai sa hulla, bai ruhe kai ne da komi in ba irin lema ba. Ina fata an gane wannan bayani. Mutum ba zai sa hulla ba, ba zai ɗaura rawani ba, komi girma ne. Don haka ko shehin malami ne, ko basarake ne, ko wane ne, kai ne buɗe. Sannan ba zai sa ɗinkakkan sutura ba, bai sa wando, bai sa taguwa, sai dai kyalle guda biyu, shi ɗaura guda, shi lulluɓa guda. Ina fata an gane. Sannan idan mutum ya harama bai sa turare. In mutum ya harama da hajji ko umra, bai yanke akaiwa, bai aske gashi, bai ɗaura aure ga wani, kuma shi kuma ba a ɗaura mai. Yan uwa, an gane? Ko kana Maka kana cikin harama, ba ka ta Najeriya ɗaura maka aure. Ko kana Maka kana cikin harama, ba a kiran ko ta waya ka ce a ce wani kai za ka ba da aure, ka ce na bayar. A'a, wanda ya harama bai aure kuma bai ɗaura ma wani, kuma shi ba a ɗaura mashi. Ina fata an gane. To da dai ire-iren waɗannan abubuwan da an ka haramta ma wanda ya harama, ana ce musu mahzuratul ihram. To sai daga cikin su kuma akwai harauta. Wanda ya harama bai yin harauta. Sai Allah ya ce wa idza halaltum, idan kun ka ƙara aikin ibada, kun ka yi tahalluli daga harama, fastadu, to ku yi farauta. Nan malam ya ce amrun bil ibahati, umurni ne da halaccin yin farauta. Mahi yawa duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo abu ya ce kada ai kaza ko ai kaza akan wajabci, to idan umurni ya zo baya to na halacci ne. An gane? Can da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, sai ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Idan aka gama sallah ku watsu cikin ƙasa, wabtaghu min fadlillah, ku nema daga falla ta Allah. Wannan umurni ne na halacci. In aka ƙara sallah kai zaman ka masallaci, ba a cewa kai zunubi. Don ina fata an gane. An gane wannan? To don haka duk inda irin wannan umurnin ya zo, za ka isko abin da zai biyo shi baya, to umurni ne na halacci. In hani ya zo, to za a ba da umarni na halacci. Nan da Allah ya ce in kun haƙare ku yi harauta, to ya ba ku dama ne. Sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumi, amma hu qiyayya da waɗansu mutane, shana'anu qiyayya da qaumin waɗansu mutane, la yajrimannakum, la yahmilannakum, kashi doke ku, la yaksibannakum, kashi doke ku, an saddukum al masjidil harami, don ɗaya sun dance ku daga masallaci mai alhurma, kada wannan ƙiyayya ta ɗauke ku, an ta'tadu, ku ƙetare iyaka, ku yi ta'addanci alaihim a kansu, bil qatl, da kashi, wa ghairihi, da wani shi. Ku diba adalci na musulunci. Mutane ne sun ka hana ku shiga Makka. Ko hadisi da aka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tare shi a Hudaybiyya, mushrikai suka ce ba zai shiga Makka ba da shi da sahabban shi, bayan gashi sun yi harama, sun zo da hadaya. Ina fata an gane. Wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Sun zo da hadiyarsu, ga su ga Makka, an ce ba su shiga. Sai ga waɗansu mushrikai daga gabashi, su kuma su ma sun yi harama. Sai musulmi sun ce to mutun da an hana mu, to su ma waɗancan mu te mu hana su, duk ta kwaɓe gaba ɗaya. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce a wala yajrimannakum shana'anu qaumi an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu. Kiyayya da waɗansu mutane don su hana ku shiga masallaci mai alhurma, kada wannan ƙiyayya ta ɗauke ku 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 yi ta'addanci ga waɗanda su ba su sun kai muku laifi ba. To me Allah yin waɗancan? Ga waɗanda sun ka hana ku can, to su ko waɗanda me an nasu? Ku diba adalci na musulunci. Wai wannan addini aka ce mai wa addini ta'addanci don ɗaya zalunci. Duk irin adalcin ga na musulunci, yan uwa, a dibi musulunci a ce mishi wai addinin zalunci. Ku diba addinin da ya ba mace haƙƙi, a ce wai addinin da ka tauye wa mata haƙƙi don ɗaya zalunci da shedanci na bature. Ai wannan ita ce ƙarya. Addinin da ka ƙoƙarin kare mutunci da martaba wanda ba musulmi ba, ya rayu cikin al'ummar musulmi cikin aminci da zaman lafiya. Ko a daji ka yi ƙari ne, amma an ka ce ka taɓa shi. Sai Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri, ku taimaki juna akan Duk abin da yake na nagarta, aikin ƙwarai, fi'ilin alal birri, fi'li ma umirtum bihi, aikata duk abin da an ka umurce ku da shi na da'a ga Allah, to ku taimaki juna akan ayyuka na da'a. Idan kana tare da mutum ka ga bai sallah, kai mai nasiha. Ina fata an gane. Mahaifinka ne ko mahaifiyarka bata iya ibada ba, cikin hikima koya mata. Wallahi wannan shine taimakon da za ka yi mata. In kakakka bata iya alwala ba, cikin hikima koya mata. A wallahi hajiya, da je makaranta an ce mini ba haka aka yi ba, kin ga wanda an ka ce, to gwada mai in gani. Kaga sai ka gwada mata, a gudu tare a tsira tare. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Duk inda kuke, ku taimaki juna akan duk wani aiki na nagarta. In ka ga mutum shina da halin yin aikin ƙwarai, ja hankalin shi ka kwadaitar da shi. Wane, eh, matsayinka na mai wadata, mutane suna cikin wannan yanayi, ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka taimake su. Wane, eh, kana da yan uwa, kana da dangi, na ga wance taka tana cikin yanayi kaza, ka taimake ta. Wane naka yana cikin yanayi kaza, ka taimake shi. Makwabcinka wane yana cikin yanayi kaza, ka taimake shi. Wa ta'awanu 'alal birri, ku taimaki juna akan duk abin da yake nagarta ne, wattaqwa, da kuma tsoron Allah, bi tarki ma nuhitum anhu, da barin abin da an ka hane ku da gare shi. Idan ka ga dan uwanka shina aikata ayyuka marasa kyau, kai ƙoƙari ka lallashe shi, ka ba shi haƙuri. Kada ka ce ƙyale shi, ai shi ya sani, ai billahi, ai ka dai bari kawai. A wannan ba haka ake ba, ba keta ake ba. Ina fata an gane. Abinda ake yi, lallashin shi aka yi shirya, domin a gudu tare a tsira tare a shiga aljanna tare. Domin idan dan uwanka ya shirya, duk abin da ya aikata na alkhairi, kai ko baka aikata ba, kana da irin lada abin da ya aikata. Ku diba wannan abun ha. In ka ce wani ciyat, in hoye ciyat, kana hoda ladan wannan ciyawar da yi. In ya ba da miliyan 1, kamar kai ka ba da ita, kuma ba tare da shi an rage mai komi ba daga cikin lada te ba. Masallacin gashi na buƙatar henti, wani ya kamata ka yi masallacin nan henti. In ya zo ya yi duk abin da ya kashe, kai da ka zamo dalilin a yi, duk ladar da za a bashi sai an baka ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tare da shi an rage mai da komi ba, za a bashi ladar shi cikakka, kuma irin ladan nan cikakka da an ka bashi, kai da ka zamo sanadi na alkhairi, kai ma sai an baka irin ta cikakka. Ubangiji Allah ka samu zamo dalilai na alkhairi. Sai Allah ya ce wala ta'awanu, amma ho kada ku taimaki juna alal ithmi, akan zunubi, alma'asi, sabon Allah. Fihi hadfu hidatta aini fil asli, a cikin wannan akwai shahi wadai wala ta ta'awanu ne. Ina fata an gane. Sai an ka shahi ɗaya bin nan ta'un din. Kada ku yadda ku taimaki juna alal ithmi, akan zunubi, wal udwan, da ƙetare iyaka. Zai soke wani, kace kuka kamata da kai an shiga wanga ka shiga ka bashi ya soke. Jama'a an gami kai, wallahi tallahi da kai an haka shi wancan, ko ka faɗi inda wancan hakwana, ko za a mai shedi, kace ai ma'aikata ka za shi ka aiki ba shi, ai sai na sa a riƙe mai albashi, ba dai ni ya ɓata ba. Sai ka ce ana san ma'aikatar su har da kwamfuta labba shi, ai abokina ne. Ka ji mu. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ka yadda ka taimaka wurin kashe aure. Akwai wanda zaka isko in ya ga aure na janjalimbu, to shi ka ƙoƙari ma shi ba da ada a ida kace shi, ko ba ka da suke ba. In ma ga wani za a taimako ne, shi zai ƙoƙari shi hana. Abin da aka so ka yi ƙoƙari a taimaki wani, kai ko ka shigo cika ce kai ai bai da kirki ba ganin ko gaida mutane ba shi. Me ya alaka hulɗar taimake ke na da gaida mutane? Wanga Allah ka biya ƴan an ka bayar. In uwa an gane. To idan shi bai nashi wajibi ba, kai ba kai naka, kai ba ka taimako sai an gaishe ka. Wannan ba daidai ba ne. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. At-ta'addi fi hududillah, kada ku taimaki juna akan ƙetare iyakoki na addinin Allah. Kowa ya ka bayat, an ka kira ta, an ka yi zina da ita, kai ka taimaka. Zinar da an kai baka da zunubi ka tsammani duk holewar da ya shi hole, amma kai adda kiɓa kiɓan zunubai yana da nashi, kai ma kana da naka. Allah ka tsare mu. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Khafu iqabahu, ku ji tsoron azaba shi, bi an tuti'u, da cewa ku mashi ta'a. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne liman khalaqa, ga wanda ya saba mashi. Ubangiji Allah ka ba mu iko tsare dokokinka. Allah ka samu wannan karatu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Kamin ku raba abinci, ku yi haƙuri ga shugaban majalisar malamai. Allah ya albarkaci wannan wuri da zuwan shi. Saura minti 2 da suka rage, watakila malam ya ɗan ce muna wani abu kamin abin nan. Allah shiga wata malam, barka da zuwa. Wakilai masu wayoyinsu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicce ni ya halicce ku, ya sanya mu mu zamo bayi gare shi, ya aza muna wannan ibada ta yin azumi a cikin watan Ramadana, kuma yake amsa duk abin da muka yi lunkin ba lunki a cikin azumi. Ɗan uwa musulmi, ina yaba muna bisa ga wannan aiki wanda Allah ya aza muna muna yi, domin babu shakka ga yadda ake gudanar ibada da a halin yanzu ya fi yadda ake gudanar da ita a da. A da ana gudanar da ita jahilci ya yi yawa. A yanzu ana gudanar da ita bisa ga ilimi. Don haka ashe alhamdulillahi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu malamai wa'inda suka tashi tsaye ga karantar da mu har muna fahimta addinin Musulunci, wanda da akasin haka, illa duk abin da muka yi shi kenan kawai. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu jajirce ga ganin mun fuskanci wannan ibada ta azumi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. A gaskiya yadda muke gudanar da ibadar mu a halin yanzu, to mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Babu shakka abu amsa ce ga Ubangijinmu. In ko Ubangijinmu ya amshe ta, ba mu da wani wanda zai ce ba haka ba. A Allah ya hi mu yabawa, ya ansa, ya sa mu zamo managarta gare shi nan duniya, mu zama managarta gare shi ranar tashin alkiyama.
Amin.
Wannan shine jawabi na. Kamar yadda aka sani dai, shekara 2 tun bara har bana ban yi tafsiri ba, ba don komai ba illa saboda rashin lafiyar da nake da ita. To alhamdulillahi, Allah ya ba ni sauƙi. Don haka muna roƙon ‘yan uwana musulmi su ƙara roƙon min Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba ni lafiya, Ya ba ni sauƙi don daraja Alƙur'ani.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Aminu, a gaskiya tafsirin da yake gudanarwa wannan yana ba mu sha'awa matuƙa, domin babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki shi ya san abin da ya sa wannan tafsiri ke gudana kama haka. Ubangiji Allah ya yaba mishi kuma ya yaba muna, kuma Ubangiji Allah ya mai albarka duniyan mu da lahiran mu don daraja Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya ƙara ma Sheikh Abdulkadir Usman Jelani lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya bi mai ga abin da yake fata gani kuma ga shi ya gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jawabin shugaban majalisar malamai a Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla kenan na jihar Zamfara. Kafin nan za a gabatar da kamar Muhammadu Abubakar Adam ne gabatar da addu'a.
Abu, Abu, Abu.